Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Sa'id ya ci gaba da faɗin, "Mahwish, bawa yaro ilimi kaɗai baya hana shi zama ɗan kidnapping ko ɗan damfara da sauran munanan laifuka. Tarbiyya da dasa wa yaro tsoron Allah ta yanda ko kana nan ko baka nan zai kiyaye dokokin Ubangiji. Sannan komai girman ɗanka ko ‘yarka, in suka yi ba daidai ba, ka nuna musu kuransu, ka dawo da su kan hanya. Shine mutum ya cika uwa ko uba na gari. Ya Allah, ka sa kar zuri'ar mu ta kasance daga irin wannan lalatacciyar zuri'a da ke tasowa. Amin. Honey, ka san wani abu? Iyayen yanzu fa gani suke yi burgewa ne mallakawa yara wayoyin zamani, manyan wayoyin da basu sanya yara ke siyan data ba. Wasu ma a kwana ɗaya sai yarinya ta cinye 2 gig saboda kallon TikTok ko shiga Instagram ko YouTube, ina ta samu kuɗin siyan datar? Sannan iyaye ba su san me yaran ke kalla ba idan suka shiga waɗannan wurare. Yau ko a ₦100 take samun data, ina take samun ₦100n? Abin takaici ne kaga 'yar musulmi wai ita ke yin TikTok, sai an yi magana ta ce ba ta posting ɗin komai, videos kawai take kalla. Amma ai kina kallon video wanda ya dace da wanda bai dace ba. Ba ki da karatun da zaki yi ne, boko ko islamiyya? Shi yasa gaba ɗaya kan yaran babu komai, babu ilimi na haƙiƙa, sai zallar shirme ne a zuciyarsu da kawunansu. Sannan laifin iyayen ne ta ɓangaren kau da kai akan yaransu maza baligai. Ka gani na jima ina ayyanawa a raina cewa idan Luɗufi ya kai shekaru 18 zuwa 19 ko 20, a nema masa mata 'yar mutunci aƙalla mai shekara 14 zuwa 15, mu ɗauki nauyin ciyar da su da wajen zaman su, tunda Allah ya hore mana hakan, su ci gaba da karatunsu. Ita mace yanzu zamani ya zo mana da online education, ba dole sai ta fita ba. Duk sanda za ta zana jarrabawa sai mijinta ya kai ta, su je su dawo. Musulunci dama bai bawa mace damar fita ba. Wayayyu ne 'yan boko suke ganin tawaya ne da danne haƙƙin mace, sai kuma an samu zinace-zinace su ɗora wa maza laifin hakan. Na san cewa ta wani ɓangaren dole ke sawa matan fita saboda ana buƙatar su a wurare da dama, musamman ɓangaren lafiya. Kuma in mace bata fita ba, wataƙila ba za ta samu abin da za ta ci da ita da yaranta ba. Amma idan har mace ta san ana tsare mata komai, ba aikin jinya ko aikin da ya zamana ana buƙatar mata ba, barin yawan fitan shine yafi, saboda faɗar Allah ce ba ta mutum ba. Kaga a haka za a samu raguwar lalacewar da ake ta faman yi tsakanin mata masu aure ma'aikata. Sannan za a rage yawan yara da ke aikata zinace-zinace, saboda yaran yanzu na fara jin sha'awa da neman biyan bukatunsu ko ta halin kakane da ƙananan shekarunsu, ba kamar na da ba. To amma iyaye ba sa gane hakan. Yaro ya balaga ya balage a gabanka, ka san dai ba waliyi ka haifa ba. Kowa a duniya yana da sha'awa, amma ba a damu a san yaya yaran nan suke kawar da tasu ba. Wayoyin matasan yanzu, duk uwa ko uban da ya yi gangancin ɗauka ba tare da izinin yaran ba, ɗayan biyu ne: ko a samu bugun zuciya a wuce kiyama, ko a samu hawan jini wanda zai raka mutum har kushewa. Tabbas a ballo dufi sai mun dage kuma mun tsaya tsayin daka wajen yin addu'a wa zuri'ar mu da dukkan musulmi. Allah ya sa mu dace, kuma insha Allah za mu tsaya tsayin daka wajen kulawa da tarbiyyar yaran da Allah zai bamu da ni da Sumayya. Amin mar'atu Saliha, Allah ya miki albarka. Tashi ki ɗauko min sauran furata da kika kawo min daga gidan hajiyata. Ta ce, "Abban Luɗufi, gaskiya a rabon furar nan kayi mana ba daidai ba, kaga taka ta fita mu yawa. Sumayya ce ta hana ni magana fa, amma ni niyyata a zube taka a sake kasawa wallahi." Kin ji ɗaya ‘yar albarkar ba, yanzu ke in ba ƙwarnafi ba, mai fura za ta saka ki, taimakon ki fa nayi. Ta ce, "Na ga alama, ka san me, ina nan ina zuba idanu in ga zan riga Zulaiha haihuwa ko za ta riga ni. Za ki riga ta mana tunda kin riga ta samu." "A'a, ai kam ta riga ni. Ko na manta to gaskiya. Baby na, kawo mun furar dan Allah. Yawo na duk ya gama jika gaban rigata. Da na tuna kwakwa da kindirman da aka dama furar da shi sai in ji kamar sha nake yi. Ga wani busasshen inibi da aka sanya." Tashi ta yi da ƙyar ta nufi kicin ɗin, tana ta murmushin da ita kaɗai ta san dalili. Shirin da ya ji ne a kicin ɗin ya sanya shi leƙawa. Zaune ya ganta dirshan a ƙasan firij, ta tasa furar a gaba da ƙaton cikinta tana sha tana limshe idanu. Da sauri ya nemo ludayi ya zauna shi ma a ƙasan yana mata mitar abin da ta yi masa. Ko kula shi ba ta yi ba, sai shan furar da ta sha kindurmo kuma ta ji suga take. Ƙofar sashen ta ce ta buɗe, Sumai da Luɗufi suka shigo. Daga nesa suka hango kafar Mahaush a ƙasa, da sauri Sumayya ta nufi wajen hankalinta a tashe, tana kiran sunan Mahaush ɗin, a zatanta ko faɗuwa ta yi. Jin muryar Mahaush baki bai buɗuwa sai ta sake rikicewa, nan kuwa bata san bakin cike yake da fura ba. Tana isa Mahaush ta washe mata baki ta ce, "Baba ne ke mana faɗa, shi yasa kika ji mun yi shiru." Dariya suka sanya baki ɗayansu saboda Sumayya ta san labarin baba ke mana faɗa na wasu 'yan mata. Tun tana yarinya ummanta ta bata labarin. Ita da Luɗufi cokali suka nema suka zauna suma. Sa'id na cikin shagwabar wasa ya miƙe yana buga ƙafa tare da faɗin, "Wannan ba daidai ba ne, sai na haɗa ku da Hajiya. Kun sha naku kuma sannan ku sha nawa saboda raini."
Falo ya wuce yana murmushin jin daɗin yadda kan iyalinsa yake a haɗe. Daga nesa ya jiyo muryar Mahaush tana faɗin, "Ai hajiyan taka ba za ta raba mu ba. Ni zan so ma ka taimaka ka kai ƙarar mu don ta sake dafa mana wata furar. Kindirmo kuwa tana nan da shi dankare a firij ɗinta, ba mu da matsalarsa. Kai in baka kai ƙarar mu ma can za mu tattara mu koma duka, ko yaya kuka ce?" Kwarai kuwa, suka amsa baki ɗayansu. Sa'id ya san ɗanyen aikin Mahaush, tana iya kwasar su su wuni gidan Hajiya. Shi ko yana son ganin sa tare da su a kullum. Da sauri ya zaro waya ya kira Hajiya suka gaisa, sannan ya ce, "Idan akwai fura don Allah zan je na karɓa." Ta tabbatar masa da cewa akwai, ya je ya karɓo. Godiya ya yi mata, sannan ya ce wa Mahawish, "Ranki ya daɗe, karki fushi, yanzu nan zan je na karɓo muku wata, na yafe muku wannan, ku shanye duka." Dariya suka yi ta yi bayan ya fita. Sai da ya biya wajen Hajiya Mama ya gansu sun yi matuƙar bashi tausayi, duk jikinsu ya mace, har yanzu Isan kwance take babu lafiya. Zaituna ma ta rame ta je me kamar wadda ke cikin yunwa da babu. Nan kuwa babu abin da ke cinta da ya wuce kewar iyalinta. Da girman kai na nan ta ki sauke shi ta neme su, su kuma ko leƙe ba su taɓa yi ba. Hajiya Mama ma ba walwala a tattare da ita, yaran ta kaf babu mai walwala, ita ma ai ba ta da sukuni. Tambayar su yayi ko akwai abin da suke so, kada masa kai Hajiya Mama ta yi alamar babu. Tausayinta ne ya sake mamaye zuciyar Sa'id ɗin, tabbas suna cikin damuwa. Hajiya Mama da ke ƙwace abin da aka kawo yau ita ke cewa ba abin da za a shigo mata da shi. Tabbas tana cikin jimanta halin da suke ciki. Jiki babu ƙwari ya fita ya shige mota sai gidan Hajiyan Mahawish. Yana zuwa kuwa ya samu ta haɗa musu wadda zai tafi da ita. Sa'an nan an dama masa wata tayi sanyi. Zama yayi yana murnar irin karamcin da aka yi masa. Sai zuba santi yake yana zuba wa Hajiya hira. Ita kuwa banda dariya babu abin da take masa. Suna haka suka ji wayar Hajiya ta fara ringin. Miƙewa ta yi ta ɗauka. Sunan Abubakar ne ya bayyana a jikin sikirin ɗin wayar. Da sallama ta amsa wayar. Jin kukan jariri ne ya tabbatar mata da cewa Zulaiha ta haihu. Cike da jin kunya irin ta Fulani ta kama baki da hannunta kafin ta yi magana Abubakar ya ce, "Hajiya, kin ji kukan sabon mai gidan naki ko? Alhamdulillah, Zulaiha ta sauka lafiya, yanzu nan muna asibiti, an samu ɗa namiji. Mun gode da addu'o'in da kuke ta yi mana, don kuwa da ana tunanin sai an yi CS, amma alhamdulillah ta haihu lafiya da kanta. Baki ga yaron ba wallahi Hajiya, masha Allah babba da shi." Cike da jin kunya ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah mai kyauta da ƙari, Allah ya albarkaci abin da ta haifa, Allah ya baku ikon bashi tarbiyya irin ta Islama, Allah ya hore arzikin kulawa da iyali, ga mu nan zuwa, Abban Luɗufi zai kawo ni insha Allah." "To shikenan Hajiya, bari na sanar wa su maman Luɗufin." "To shikenan, sai mun zo. Hajiya, Zulai ce ta haihu?" "Eh, ita ce ta haihu, an samu ɗa namiji." "Kai, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya raya ya yi masa albarka. Lallai sa Abubakar an zama baba. Bari mu je na kai ki sai na je na ɗauko waccan hajiyar tawa. Dan yau ba bacci idan bata je ba." Kwarai kuwa ba bacci kam, dole sai ta ga jariri. Basu gama magana ba ta kira Sa'id tana murna. Nan ya nuna ai shi bai ma sani ba. Ya biye mata suka yi ta murna. Sai Hajiya ta ji ya ƙara burge ta ya kuma shiga ranta. Shi dai yana son Mahaush sosai. Shi yasa farin cikinta ya zama nasa. Tashi ta yi ta je ta shirya, ta ɗauke furar da ta aje masa ta mayar firij, kara bari ta lalace, sannan ta fita. Suka wuce asibitin. Yana ajiye ta ya wuce gida ya kwaso su ita da Sumayya. Kafin ya koma har sun ɗumama farfesun naman ragon da ke cikin firij, sun dafa ruwan ti, sun kwashi kayan ti, dangin su madara da sauransu. ‘Yan abubuwan da duk Mahaush ta san za a buƙata duk ta ɗiba. Suna zuwa Hajiya ta jinjina wa ƙoƙarinta, don ita san bata yi wannan tunanin ba ma. Mahawish murna har da kukan farin ciki, Zulaiha kuwa duk kunya ta dame ta. Tunda Hajiya ta shiga ta kasa haɗa idanu da ita, sai tsokanar ta suke yi. Hajiya ma juya musu baya ta yi, ta yi kamar tana bacci. Yaro an wanke shi tas, an gyara shi, an saka masa kayan sanyi kalar bulu mai haske. Kyakkyawa da shi, kamar su ɗaya da Abubakar, kamar yayi kaki. Da dukkan alamu zai yi hanci dogo irin na babansa. Kwananta ɗaya aka sallame su suka koma gida. Nan fa Hajiya ta zage ta hauyi wa ‘yarta dukkan wani abin da ya kamata a yi wa mai jego. Farfesu ne na kaza da zabi duk yi mata ake yi. Furut da abinci masu ƙara lafiya da gina jiki duk shi ake bata. Ruwan ɗumi kuwa kullum sai ta shiga sama da sau uku a rana. Ruwa ne da ake dafa shi da ganyen magarya da kanumfari da bagaruwa. Sai a zuba almuski a ciki ta zauna har sai ya huce, sannan ta fita a yi mata wanka, a gasa mata cikinta sosai. Ga kunun alkama nan da ya ji madara kullum ana dama mata. Zulaiha ta yi kyau na ban mamaki. Takwararta wato mahaifiyar ya Salim ta zo ta kawo mata jike-jiken gargajiya ita da jinjirin. Ana suna yaro ya ci sunan kakansa wato mahaifin Abubakar, suna kiransa da Suna Imam. Sati 2 da haihuwar Imam, Mahawish ta fara naƙuda ba ƙaƙƙautawa. Kafin a yi yunƙurin tafiya asibiti, bebi ta danno kai. Don haka Hajiya Mama ce ta karɓi haihuwar a gida. Duk yanda Mahawish ke son yin kuka don azaba, dole ta haƙura ta danne, saboda kar Hajiya Mama ta ga ragwantakarta. Cikin mintunan da basu fi 5 ba, tsaleliyar yarinya ta faɗo duniya. Da kuka ta yi wa Hajiya Mama sallama. Hajiya Maman ma kuka ta sanya, bari nawa suka sanya Mahawish ɗin ta yi saboda mugunta. Gashi ƙarshe ita ce ta karɓi haihuwar da suka yi ƙoƙarin dakatarwa. Nan da nan Hajiya Mama ta tare jinjirar, ta ajiye ta, ta ƙarasa dukkan wani abu da ya kamata. Ita da kanta ta yi wa jaririyar wanka, sannan ta yi wa Mahawish ɗin. Sumayya na can na sanarwa da Hajiyan Mahawish bayan ta ɗora mata abin da za ta ci. Luɗufi sai murna yake yi yayi ƙanwa. Haihuwar da Mahawish ta yi ne ya sa su Ihsan warewa suka shiga murna su ma. Zaituna ta sanarwa da Sa'id gagarumin suna za a yi. Don kuwa wannan haihuwar ta zo musu a daidai lokacin da kai ya haɗu. Za su fanshe farin cikin sunan Luɗufi da ba su yi a baya ba. Sa'id sai ya ji daɗi sosai ya kama shi. A baya yana yawan tunanin anya akwai ranar da haɗin kai zai samu tsakanin iyalinsa da 'yan uwansa kuwa. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Allah mai sauya dukkan lamura ya daidaita masa kan ahalinsa. A kwana a tashi yau kwana 7 da haihuwar da Mahawish ta yi. An sanya wa yarinya sunan Hajiyan Mahawish, ana ce mata Layan, wato mai nutsuwa ko mai sanyi ko kuma mai sauƙin hali. Mahawish da Sumayya anko suka yi, sun yi kyau sosai. Mutane sai yaba kyawun matan Sa'id ɗin ake yi. Dangin Sumayya sun zo, dangin Hajiya Mama na ƙauye su ma sun zo, dangin Mahawish duka sun halarci wannan suna. Har da Zulaiha mai jego sai ta je wannan suna. Matar Salim ma ta halarci suna da gagarumar kyautar da ya aiko ta ta sarƙar zinari da zobe na jaririya. Ana tsaka da budurin suna Tasnim ta zo ita da Ibrahim. Ibrahim ya zama babban mutum, yana sana'a, ga karatunsa yana ci gaba. Dan aikin gwamnati ya ƙi samuwa har yanzu. Aiki a ƙasar nan yanzu masu doguwar ƙafar ma sai masu doguwa sosai ke samu. Abin ya zama sai addu'a kawai. Tasnim duk ta wani jeme saboda shafe-shafen mayukan safari, ta koma kamar wata 'yar bariki saboda zaman kanta da take yi. Daga ita sai Ibrahim, bai isa ya sa ta ba balle ya hana ta. Ganin Sumayya ya sake girgiza ta. Nadamar abubuwan da ta aikata a baya ne suka bujuro mata. Da sauri ta maida bakin gilashin da ta saka a idanunta don ba ta so kowa ya ga halin da take ciki. Kuɗi ta miƙa wa Mahawish kimanin 3,000, ta ce a siya wa bebi kwalli, sannan ta tafi. Sashen Hajiya Mama ta je ta tadda dangi ana ta hada-hada. Zuwan ta wajen sai kowa ya yi shiru ana binta da kallo. Kowa da abin da yake ayyanawa. Wataƙila da bata yi abin da ta yi a baya ba, da tuni ita ce a matsayin Sumayya ko kuma Mahawish ɗin ma. Cikin ɗaure fuska take gaida mutane don ta ji haushin yadda ake kallonta. Tana gama gaisawa da Hajiya Mama ta yi mata barka, sannan ta ce za ta tafi. Janta ɗaki Hajiya Mama ta yi, suna shiga Tasnim ta fashe da kukan da ya makale mata a wuya, ta faɗa jikin Hajiya Mama, ita ma daurewa ta yi kawai. Don kuwa har abada ba za ta daina son Tasnim ba, komai girman laifin da za ta yi mata kuwa, ko babu komai, ‘'yar ‘yar uwarta ce war take matuƙar ƙauna. Ya isa haka kukan Tasnim, ki yi haƙuri kin ji, haka Allah ya so. Kin ga dan yanda rayuwa ta juya mana, duk irin ƙulle-ƙullen makirci da mugun ƙullen da muka yi wa yarinyar nan, ƙarshe ita Allah ya ɗaukaka. Mu kuma ga mu nan rayuwarmu na cike da ƙalubale. Mijin da muka so raba ta da shi da ɗanta sai abin ya ƙare a kanmu. Daga ke har su Zaituna ga kunan babu miji babu ‘'ya'yan, mu yi ta addu'a da neman gafarar Allah ko Allah zai dube mu ya kawo mana sauyin rayuwa. Kuma ki tabbatar bayan an kwana 2 ki zo ki nemi gafarar yarinyar nan, dan ni da Zaituna da Ihsan duk mun nemi gafarar ta. Ki nemi gafarar ta ko Allah zai fito miki da miji ki auren ki ke ma. Hawaye Tasnim ta share sannan ta goge majinar da ke zubo mata ta ce, Hajiya Mama, ta ina zan fara neman yafiyarta? Kin manta abubuwan da na yi mata ne? Kuma sanin kanki ne, yanzu ma banda kin matsa min da ba zan zo ba. Ya Sa'id ya hana ni zuwa gidansa, ya kike so na yi? Kuka ta sake fashewa da shi. Lallashin ta Hajiya Mama ta yi sannan ta ce, kar ki damu, ai ko a daɗin ma cikin fushi yayi wannan maganar, sannan ya hana ki zuwa ne saboda nacin da kika yi ta yi, amma yanzu na tabbatar ba zai hana ki shigowa ba. Zan masa magana, ai ke ɗin dolan mu ce, baki ga bai daina yi muku alkhairi ba, duk da ba ta wajen ki yake yi ba, ta wajen Ibrahim ne, ai da baya zumunci da ku ba zai yi ba. Don haka ki manta da abin da ya faru, ki nemo miji kin ji ko? Sa'id zai tsaya miki ki auren ki domin nan gidanku ne. Rungume Hajiya Mama ta yi sosai tana murna sannan ta yi mata godiya. Hajiya Mama ta ɗibar mata kayan suna ta raka ta har tsakar gida. Sumayya ce riƙe da hannun Luɗufi, ita da shi sun riƙe ledoji suna hannunsu, kai tsaye wajen Tasnim ɗin ta nufa ta bata. Sannan suka yi sallama ta tafi. Tun a hanya take kukan bakin ciki har suka isa gida. Ibrahim ya gaji da lallashinta, don haka alwala ya wuce masallaci don gabatar da sallar la'asar. Watanni 6 kenan da haihuwar Mahawish, Sumayya ta samu nata Cikin na 'yan biyu. Riritawa da tattali take samu a wajen Mahawish, Sa'id da Hajiya Mama, abin har mamaki yake bata, domin kuwa ta rasa wanda ya fi nuna damuwarsa a kanta a tsakanin mutanen gidan baki ɗaya. Hatta da Ludufin, idan ya ga ana mata abin kyautatawa, shi ma sai ya ce zai yi mata abin da za ta ji daɗi. Tausa ne ko farfeta. Sumayya na tsaka da farin cikin samun tata zuri'ar, wata rana tana kwance tana bacci ta yi mafarki jini na zubo mata. Tana farkawa kuwa ta ga jini na bin jikinta. A gigice ta tashi ta shiga banɗaki. Tana dukawa kuwa ta fara wani irin nishi, ga azababban ciwon mara, ta galabaita matuƙa. Kafin ta yi yunƙurin neman taimako, guda-gudan jini da tsokoki manya-manya sun faɗo daga jikinta. A haka tana ji tana gani ta yi ɓarin 'yan biyunta wanda kowa ya ɗora ran zuwansu. Sumayya kasa kuka ta yi, sai kawai ta hamdala. Aƙalla tana sa ran wata rana za ta samu haihuwa, tun daga alama nan ta samun juna biyun yara biyu da ta yi. Godiya ta yi wa Allah da ya jarabce ta da wannan jarrabawa mai wahala, kuma tana roƙonsa ya ba ta ikon cinye jarrabawar da ya yi mata. A hankali ta gyara jikinta, ta ɗauko wayarta ta yi wa abin da ya fita daga jikinta hoto, sannan ta kira Sa'id da Mahawish. A tare suka shigo cikin tashin hankali. Mahawish kuka ta dinga yi sosai har sai da ya zamana Sumayya ke bata haƙuri. Sa'id kuwa daurewa kawai yake yi, amma shi ma ji yake yi kamar zai yi kuka. Sayar da Sumayya ta ga mutanen gidan nan na nuna mata ya sanya ta kuka sosai, wanda suka yi zaton duk na rashin da suka yi ne. Godiya ta dinga yi musu har sai da suka hana ta, tare da nuna mata ai yanzu duk sun zama ɗaya, sun zama idanuwan juna. Dukkan abin da ya samu ɗaya na farin ciki ko bakin ciki ya same su, don haka a ta daina gode musu. A haka rayuwar gidan su Sa'id, Mahawish da Sumayya take tafiya cike da farin ciki da fahimtar juna, sai saɓanin harshe da haƙori na yau da gobe wanda ba za a rasa ba. Idan Sumayya ta ɗauki Layan, sai in ta ga tana buƙatar nono ne take maida ta wajen Mahawish, amma kullum in ana neman Layan ko Luɗufi suna wajen Momi Sumayya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, kuma za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. Domin kamar yadda marubuciyar ta faɗa, da yawa daga cikin abubuwan da ke cikin wannan labarin ya faru a gaske. Alkhairan da ke cikin labarin Allah ya haɗa mu da su, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abrahaman da Khadija Bashir, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki dubawa. Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace. Ni fata na ki ce min kin amince, ki zama tawa kuma babu canzawa. Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa. Cikin raina kika dai nake rayi, da na same ki kin gaban shaye. Idan kika bar ni yanzu yaya zan yi? Kuma za a ce mana kar ki duba. Da na ganki sai in ji na nishaɗi, da ba nan ba sauran jin daɗi. Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa. Ina ƙaunar ki ba da wasa ba, akan ki ko komai ba zan ji tsoro.